أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shiri na 10 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi. Kafa ta malam, barka da zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam mai tambaya na farko ya ce, don Allah ku taimaka ku amsa mun wannan tambayan. Tambayar ita ce, malam, me yasa malamanmu na zamani suke yawan yin kwalliya ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu al atammani al akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, na ƙara jaddada mana sallamar musulunci. Wannan bawan Allah da kace dan Allah, dan ka haɗa mu da Allah, za mu amsa maka wannan tambayar. Dalilin yin haka kuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sa'ala billahi fa'atuhu, wa man ista'adha billahi fa'idhu, wa man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, fa idza lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Cewa duk wanda ya ce ku yi abu dan Allah, ku yi, inda ba sabon Allah bane ba, ko ya tambaye ku abu dan Allah, ku bashi. Duk wanda ya nemi tsari a gurinku, ya haɗa ku da Allah, ku bashi tsari, ku bashi kariya. Duk wanda ya muku wani kyakkyawan aiki, ya kyautata muku, ku saka masa. Idan ba ku da abin da za ku saka masa, ku yi ta masa addu'a har ku ga cewa ko da addu'an nan ma dai kun saka masa. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, in ba ku da abin da za ku saka masa, ku ce masa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri. Faman qala jazakallahu khairan faqad ablagha fi sana. Duk wanda ya ce wa wani Allah ya saka maka da alheri, to fa ya kai kololuwa wajen yi masa fatan alheri da kuma yaba masa. Amma in ba haka ba, wannan tambayar ai akwai neman shiga gurin da ba huruminka ba. Yanzu ka ce don me ake kwalliya ko dan malamai suke kwalliya, to ni na isa ne magana da sunan malaman ne? Da ma ka ce mun me yasa nake yin kwalliya ni Ibrahim Disina, sai in ce maka ga dalilina, balle ma ni na san bana yin kwalliya. Shaida ba akan ban damu da kwalliya ba, ko madubi ba na kalla. Amma dai ita kwalliyar a karan kanta aba ce mai kyau. Tunda inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne yana son abu mai kyau. Wa nadhifun yuhibbun nadhafa, Allah mai tsafta ne yana son abu mai tsafta. Fanadhifu afniyatakum fa innal yahuda la tunadhifu afniyataha. Manzon Allah yake cewa environment ɗinku, muhallinku, gurin da kuke rayuwa, kewayenku, ku tsaftace shi, domin Yahudawa ne ƙazamai, ba sa tsaftace muhallinsu. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai ba, na san bai ba ka karu da wannan a matsayin jin hadisin manzon Allah, ko da ka san shi, aƙalla an tunatar da kai.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama karan kansa ai yana son kwalliya. Ba shine sallallahu alaihi wasallama ake cewa ahabbu thiyabi ila rasulillahi alqamis. Cikin dangin kayan tufafi ba abin da manzon Allah yake so kamar riga. Wani zai ce to kuma in bai so riga ba, me kuma zai so? Sai in ce maka ai a zamanin manzon Allah mafiya yawan kayansu zani ne da mayafi. Saboda kaga a garin Madina tela ɗaya ake da shi.
Allahu akbar.
Na san ka san labarin ziyartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wannan tela, da yadda wannan tela ya shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinci. Manzon Allah kuma ya ɗebo jama'a. Ƙarshe dai ɗan abin da ya girka masa bai wuce mutum ɗaya ko biyu ba, amma da manzon Allah ya sa albarka a cikin wannan abinci, Sai da duk waɗanda suka taho daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci suka ƙoshi. Mutanen ku kenan teloli, Malam Usman, domin mutane ba san cewa kai tela bane ba.
Teloli. Na'am.
To kai tsohon tela ne ko kuma har yanzu ma kai tela ne?
Na'am.
Malam Usmanu.
Na'am.
Saboda ita riga a wancan lokacin sai wani da wani, domin riga ita ne abin da ake ɗinkawa.
Lallai.
Sai wani da wani. To manzon Allah na son abin da yake mai kyau.
Allahu akbar.
Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wata alkyabba sallallahu alaihi wasallama tasa ba, wacce wato yana ajiye ta sai in yayi manyan baki sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ringa fitowa a cikin ta ba.
Na'am. Yake sa ta.
Imam Malik, Imamu Darul Hijra, Allah shi kara masa rahama.
Na'am.
An rawaito Imam Zahabi a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala a ƙarshen tarjamar Imam Malik ya ce Imam Malik ya rasu ya bar rawani na gugar rawani har rawani 100.
Na'am. 100.
Domin ƙasar shi Imam Malik cikin manyan malamai ko na daɗin nan, wato yana da haiba, baya fitowa karantarwa sai ya ci kwalliya, ya sha turare, ya saka kaya. Ya ce yana yin haka ne saboda fitar da haibar ilimin da haibar zancen wanda yake faɗa, don yana karantar da mutane Muwaɗɗa.
Allah. Muwaɗɗa. Na'am.
Yanzu kai da kake suka malamai cewa suna kwalliya, inda suna fitowa a jigari jigari, sai ka ce waɗannan malaman abin da suke faɗa talauci ne sa suke faɗa, ko talauci ne sa suke irin waɗannan maganganu.
Yana.
Yanzu waɗanda su ba sa saka kayayyakin da yawa, su ma ba zargin su kuke cewa masu kaya ɗaya ba.
Gaskiya ne.
So hakan nan an rawaito cewa Imam Malik takalmi na gugan takalmi ya rasu ya bar takalmi 500.
Kafa 500.
Saboda haka Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya kawo labarin. Saboda haka ni a gani na ina ganin babu laifi, kuma daidai ne ma dan su da haifin ma. In dai malami ba wai yayi kwalliya ta fitan wato kecire ne wanda Ta shuhura, ya saka wani abun da ya fito wani bambara kwai.
Shuhura. Gaskiya ne.
To amma an dai ya saka kaya yadda mutane suke saka kaya, ya yi saje da mutane, menene wani abu a ciki? Jama'a, ya kamata mu ringa mai da hankali kan abin da yake da amfani.
Gaskiya ne.
Mu kawar da kanmu daga kan abin da ke ba su bai da wani muhimmanci. Kada ƙara karanta bai da wani tambaya.
Can malam ya saba da irin anakan lahu na firamare nan.
Na'am, na ji ka. Na'am.
Allah ya samu dace.
Na'am.
Malam, wannan cewa ya ce, alagata malam, gaskiya ni ina da matsala na yawan kokonto tsakanina da Ubangiji na, ina kokonto akan Allah.
Wa hasbullah. Bawan Allah, na tabbata imaninka da sanka ga Allah, da sanka ga addinin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake wannan tambayar. Kuma wato faɗin hakan da kai har ka tambaya cewa ina mahangar shari'a akan wannan abun, yana gwada maka cewa, yana gwada mana cewa lallai kai ɗin mai cikakken imani ne.
Ya kai. Na'am.
Yadda kake tsammanin kanka a matsayin imaninka wato yana nema ya rushe, yana neman ya kife, ba haka lamarin yake ba.
Na'am.
Ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa sun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu daga cikin su ba kowa ba daga cikin su ba, cewa ya Rasulullahi, idan muna gabanka muna jin zancenka, idan muna haɗa ido da naka, imanin mu lafiyarsa ƙalau, mukan ji shi garau, komai na tafiya daidai. Amma idan muka koma mu kaɗan mu, wasu tambayoyi sai da bujuro mana waɗanda in mun faɗe su ma za mu ga kamar mun fita daga musulunci ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, shin kuna faɗa ma wasu abin da kuke ji ɗin ne?
Na'am.
Suka ce a'a. Sai manzon Allah ce fa zaka sarihul iman, ai wannan ƙarfin imanin ku ne yasa kuke daurewa, kuke cijewa. Wa ya faɗa muku cewa idan mutum ya yi imani shikenan sai shaiɗan ya ƙyale shi?
Da shi.
An ce maka shaiɗan yana zuwa wa mutum a wajen aikata sabo ne kaɗai? Imanin naka ma sai ya yi ƙoƙarin ganin ya raba ka da kai.
Allahu
Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat biha nafsaha ma lam ta'mal aw tatakallam.
Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki baya kama al'ummata da abin da ta tattauna da kanta kaɗai, ta tattauna a cikin zuciyarta kaɗai. Duk abin da kaɗai a cikin zuciyarka ka tattauna shi, komai muninsa, in dai kawai ya tsaya a zuciyar ne, Allah baya kama ka da wannan. Malam ta'mal aw tatakallam, matuƙar dai baka aikata ba, matuƙar baka furta wani abu ba.
Na'am. Na'am.
Abu ɗaya ne kawai wanda in ka kudurta a zuciyarka za ka yi, ko ka aikata ko baka aikata ba, Allah zai kama ka. Shine kai niyyar cewa za ka yi wani aikin barna a Maka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim.
Ilhad. Allahu akbar.
Cewa dukkan mutumin da ya tattauna ko ya riya cewa zai yi wani abin da yake wuce gona da iri, ya saba ma Allah. Abu Qatada Ibnu Da'ama da Sadusi, almajirin Anas dan Malik al-Basri rahimahullahu ta'ala, yake cewa ba wai sai ka je makan ba, ko daga gida kariya haka Allah zai kama ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga da wannan za mu ciwo masu ayyukan alhazai da masu harka a lokacin aikin hajji ko umra, wanda ake zargin wasu da wato danne kuɗin alhazai, wasu kuma da yaudaransu cewa su shiga taitayinsu, in dai akwai sauran imani tare da su, su kiyaye.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka irin abin da ke bijirowa mutum irin wannan abin, kowa na iya samunsa, ba wai kai ba, wani lokaci ma wanda ke da ilimi ma yana iya samunsa.
Haka ne.
Amma abin da malamai suka ce, idan irin haka na yawan samun ka, ga mafita. Na farko dai Allah ce, wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah innahu huwa as-sami'ul alim.
Na'am.
In ka samu wani cizguna ko in ka samu wani ƙoƙarin wato zamiya daga shaiɗan, fasta'id billah, sai ka nemi tsari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Innahu huwa as-sami'ul alim. Allah shine wanda yake yafi kowa ji, yafi kowa koma, yafi kuma kowa sani.
Gaskiya ne.
Saboda haka ɗan uwana, abin da zaka fara shine ka nemi tsari daga shaiɗan.
Na'am.
Kana jin wannan abu. Abu na biyu shine wannan abin da kake tunani a kansa, yi ƙoƙari ka bashi. Ta hanyar in wani guri ne ko kai kaɗai ne ko kaɗai ne sa kake wani tunanin, tashi ka shiga wani abu da zai saka ka kai tarayya da mutane wanda zai ɗauke maka hankalinka. In wasu ne cikin abokai suke yawan sa maka irin wannan tunanin, kamar yadda ka san yanzu akwai ƙungiyoyi waɗanda har ma suna da rajista a irin ƙasa tamu, wanda suke ƙungiyoyi ne na ilhadi. Su kawai ƙungiyoyi ne wanda suke kira akan cewa ba Allah, ƙarya ne, ba wani Allah, ba wani manzon Allah, ba wani musulunci, ba wani malahira, kawai kowa ya fanta ma yadda ga dama.
A'udhu billahi.
Suna ƙoƙarin yaɗa wato abubuwan da su fitar da mutane, su samu su shakku a cikin addininsu.
A'udhu billahi.
Ana yawan samun su a makaranti, musamman wani abin mamaki tsakanin mata.
Allahu akbar.
Wani lokaci za ka dinga jin wasu abubuwa suna fitowa daga bakin wasu wanda za ka ɗan wato shinshini ƙanshin cewa mai yiwa wannan fa ƙafas ta riga ta zame.
Haka ne.
Kamar yadda na ji kwanan nan wani ana faɗa masa manzan Allah ke cewa me zai sa a ringa shigo masa da manzan Allah a cikin harkarsa.
A'udhu billahi.
Wannan maganar ta girmama a cikin sana'arsa.
A'udhu billahi.
Wannan babban abu ne.
A'udhu billahi.
Wannan zancen manufarsa shine ya gyara, ya kiyaye.
Gaskiya ne.
In bai san girman wani abu ba ne ba, ya kula. In dai akwai imani tare da shi, wannan zai iya rusa masa imaninsa. In kuma wato waccar cutar ne ta fara kama shi, to muna roƙa masa Allah subhanahu wataala da ya dawo.
Ba shi mafita. Gaskiya ne.
Sai a kiyaye. Ana iya fita daga musulunci ta hanyar furta wasu kalmomi waɗanda suke masu girma irin wannan.
Gaskiya ne.
Malam Usmanu, abu na gaba bayan wannan shine neman ilimin addini.
Na'am.
Ba ka da wani abin da zai ringa zamto maka magani ya ringa warkar da kai daga irin waɗannan shubuhohi kamar sanin Allah, Sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ke ba wa zuciya nutsuwa. Allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
Allah.
Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Tatma'innul qulub.
Qur'ani shifa'un lima fi sudur. Yana warkas da abin da ke cikin zukatan mutane na shubuhohi da wasu barna. Idan kana jin labarin annabawa, labarin gwagwarmayar da aka sha, da yadda cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala wato yake ta tattaunawa da kwakwalen mutane da hankalinsu don gwada musu cewa wannan addinin gaskiya ne, kiyama gaskiya ne, Allah gaskiya ne, da wasu abubuwan da lura da su kaɗai zai iya sa mutum ya ƙara imani.
Na'am.
To wanda baya karanta Alkur'ani, baya sanin sunnar Manzon Allah, yaya za a iya san waɗannan abubuwa?
Gaskiya.
Cikin sauƙi idan wata shubha ta zo masa wacce akwai ma amsar ta a cikin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah, sai ta kama shi saboda bai san amsar ba.
Bai sani ba.
Amma inda da ilimin addini da ba zai samu haka ba.
Gaskiya.
Sannan banda wannan, har kai, har ni, ko ma har ku, dole mu rinka haɗawa da addu'a.
Na'am. Gaskiya ne.
Dan wannan abin da muke a jin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu na imani, baiwa ce fa, kyauta ce da Allah ya mana.
Gaskiya ne.
Sai ga wani baka fi shi hankali ba, baka fi shi wayo ba, baka fi shi ilimi ba, baka fi shi asali ba, baka fi shi ƙirar a halitta ba, amma sai ga Allah ya maka imani, shi kuma Allah ya jarrabe shi da kishiyar imani.
Haka. A'udhu billah.
Saboda haka wannan ni'imar da Allah ya baka, dole ka ringa roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kai a kanta. Shi yasa aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan cewa Allahumma ya muthabbital qulub thabbit qalbi ala dinika.
Gaskiya ne. Salam. Sabbit qalbi ala dinik. Gaskiya ne.
Allahumma ya muthabbital qulub thabbit qalbi ala ta'atika.
Gaskiya.
Ya Allah mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka biyayya, akan addininka.
Kan maka biyayya. Gaskiya ne.
Malam Usman, komai girman malami dan yayi karatun addini kaɗai ba zai iya saka shi ya tsira ba in ba ya samu wato dacewa daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya ba mu labarin wani a suratu An'am, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa.
Na'am, na'am. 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 Akhlaq.
Allah ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, karanta mana labarin wannan da muka bashi ayoyinmu, fansalakha minha, amma sai kin aiki da su.
Na'am. Subhanallah.
Ga ilimi amma ba aiki.
Tir.
Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya zamto cewa shi ba yake bi shaytan din ba.
Sai ɗan ɗin ma yana bin sa ne.
Eh, ai ka kiyaye wanda yake wani ya bata.
Sai ɗan ɗan adam.
Yanzu baka ganin wasu wanda suka bata, yanzu kaka ganin mutum bakar bakin fata malam mai guru-guru idanu kamar ka, amma kana kuna ji kuna gani ba kiran halitta ya fi ku ba, ba asali ya fi ku ba, ba ma larabci ya fi ku iyawa ba, garin su ne fi naku musulmi ba, amma haka kawai shi dan yayi kururuwa wa wani mutane sun mai da shi Allah. Har ma ka ji ana ta mai zage-zage tsakanin su da sauran mutane, suna cewa wani Allah su ne, suna ko ba haka ba.
Ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Gaskiya ne.
Har ma mutum ya dinga cewa wai wannan ba a haife shi ba kuma ba bai haifa ba.
Ya rai ƙwarai.
A bayan ga uwarsa ga ubansa ga 'ya'yansa.
Ga uwansa ga ubansa. Sosai. Sosai.
Wannan gabat malam ba yanda za a yi a samu irin wannan damsul basirati in ba wato rashin rabo da kuma wato zamewar kafa a cikin wannan lamarin ba.
Kai, astaghfirullah. Gaskiya ne.
Shi ya saka a duniyan nan babu abin da ya fi sunna daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita abin da take kira shine wato ba a girmama masu kiran ba, a girmama Allah, a ƙulla alaƙa tsakanin bayi kai tsaye da Allah.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Da Allah.
Amma duk wani wanda ke cewa shi yana so ya shiga tsakani, ya kai kama hannunku ya kai ku wurin Allah, ai waɗanda suke bauta ma gumaka ma da sunan haka suka bauta ma gumaka, suna ganin cewa ma na abduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, muna musu haka ne saboda suke mu zuwa gurin Allah.
Ainihin. Zulfa. Inna lillahi.
Amma mu kuwa kiran da'awar mu, kiran da muke shine ake qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
Ad'u. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka kira ake zuwa ga Allah.
Ala basira.
Saboda haka dole in kaga Allah ya maka baiwar imani, ba iyawarka ba ne ba, ba wayanka ba ne ba, ba dabararka ba ne ba, ka ƙara da addu'a.
Allahu akbar. Allahu Rahama ce.
Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya da duk wanda ya bata.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ka dawo da hankulan ƴan uwana musulmai zuwa ga abin da ke daidai, zuwa ga turbar manzon Allah, domin wannan abin ne kaɗai zai sa mutum ya rabauta.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
In ba haka ba sai a zo ana rigima ranar gobe kiyama.
Allah gaskiya ne.
Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar.
Min lazina tabu. Qatta'at. Wala tabarra. Wa tabarra'u min. La hawla wala
Ana rigima, suna cewa ai mun bi ka ja ku zo kuka zaɓa ba ni saka ku ba, ni na ma rayu da ku ne.
la hawla wala quwwata illa billah. Astaghfirullah. Ƙwarai. Ƙwarai.
Suka ce mun karanta littafin, ni ne kawo muku littafin, irin wasu abubuwa. Malam, abun tsoro ne.
Kai! Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Malam Usman, Allah ya sani cewa wannan ba niyyar ba shine cin fuska ko cin zarafin kowa ba. Wallahi wallahi manufar abin shine wato kada ƴan uwan mu su taɓe, ka je alkiyama ka ga ka wahala amilatun nasiba, ka yi ta yin aikin banza kuma ba za ka samu rabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Taslima. Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Malam Usman, mu je tambaya ta gaba.
Astaghfirullah. Malam mai tambaya na gaba yana magana ne akan, ya ce malam na tambaya ne akan suhur. Ni idan na ci abinci lokacin suhur yana damuna washe gari ma, ma'ana in gari ya waye yana damuna a cikin, wai dole ne sai an yi suhur ne?
Suhur sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya kwadaitar da mutane su ringa yin suhur.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am.
Shine cin abincin da ake yi dab da ketuwan alfijir. Wannan lokaci da ke kusa da ketuwan alfijir ana kiran wannan lokacin waqtus suhur.
Dan ɗaukar azumi. Na'am.
Wa bil ashari hum yastaghfirun.
Yastaghfiru.
Kuma a lokacin ake cin abinci, to abin da ake ci din shine ake ce masa suhur.
Suhur. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ja hankali da a ci wannan abinci.
Na'am.
Ba dole sai an ci abinci ba, ko ɗan itaciya kamar misali dabino aka ci an yi suhur, ko ruwa ma aka sha an yi suhur.
An yi suhur.
Kai da kake cewa wai in ka ci abinci, abinci na ɓata maka ciki, to sai ka sha ruwa don ka bambanta azumin ka da azumin waɗanda suke ba musulmai ba.
Gaskiya.
Cikin Sahih Muslim manzon Allah ke cewa faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi suhur. Bambancin tsakanin azumin mu da azumin ahli kitabi wanda aka ba su littafi Yahudu da Nasara shine suhur. Mu muna yin suhur, su ba sa yi. Manzon Allah ya ce ayi tasaharu fa inna fi suhuri baraka.
Baraka.
Ku yi suhur, cikin suhur akwai albarka. Abinda manzon Allah yake cewa dan uwana akwai albarka a ciki.
Allahu.
Don Allah bai kamata a yi rigegeniya zuwa ga wannan abin ba, a ci gajiyarsa ba.
Ana iri. Ana iri. Allah ya tallahi.
Kuma mashaya ruwa waɗanda misali suke kukan cewa wai in suka ci abinci cikin suna ɓaci, ba na ce ba ya ɓaci ba ne ba, ba kuma na ce dole ka ci ba ne ba, a suka sha ruwa.
Ƙwarai kuwa.
Manzo Allah ce tasaharu wala tad'uhu walau an yajra ahadukum jar'atan mimma. Ku yi suhur, kada ku ƙyale ba ku yi suhur ba.
Shikenan.
Ko da ko mutum ya tashi ya gwangwada gwangwada ɗaya ne kaɗai na ruwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na ruwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka dan uwana, kai da cikin kai ke ɓaci, ba za mu ce sai ka ci abinci ba, amma dai don Allah ko ruwa a sha.
Gaskiya.
Ba wai dan muna cewa a ba za ka iya jurewa ba. A'a, abin da samun ke faɗa shine wata gaba ce ta samun lada azumi da bai kamata ka bari ta kubce maka ba, ba tare da ka amfani ta ba.
Tabbas. A ce kai baka amfana ba. Gaskiya.
Wannan shine zancen da yasa ake na cewa a suhur din ibada ce.
Gaskiya. Gaskiya. Na'am.
Na mala Usman.
Tambaya na gaba malam, wata baiwa Allah take ce ina da yarinya shekara 15 amma bata fara al'ada ba. Shin azumi ya zama tilas a kanta?
To ai dama ita ya mace alamun balagarta ba wai kaɗai shine haila ba.
Na'am. Na'am, na'am.
Na'am, haila ita ce alama mafi girma. Malamai sun ambaci wasu alamomin kamar misali gashin da ke fitowa a gefen al'aurata.
Na'am. Na'am.
In mace in wannan gashin ya fito, in dai ba wani exceptional cases da ake samu ba, ana iya samun yara 'yan ƙanana shekara 3, 4, 5, 6 kaga irin wannan gashin ya fito musu.
Eh. Haka.
To duk wannan ba za a yi hukunci akan abin da yake exceptional case ba.
Shekara kaɗan ba.
Al-hukmu ala al-aghlabiyyati wan nadiru la hukma lahu.
Na'am, na'am.
Sannan malamai sun ambaci in ta yi mafarki.
Na'am, na'am.
Idan ta yi mafarki, mafarkin nan na cewa ta sadu da ɗa namiji, mani ya fita ko bai fita ba, shikenan ta zama baliga.
Ɗa namiji.
Shi yasa dole a ringa sakewa da yaran, a ringa tattaunawa da su, a ringa jin halin da suke ciki, domin zai iya wa sun balagan alhali su ba sani ba, amma ke da ke babba mahaifiyarsu za ki iya sani, sai ki ce to tunda kin ga wannan ga fa abin da manzon Allah ya ce, sai kuma a sa mata idanu.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne. Sosai.
Daga nan kuma dole ta kula da sallah, azumi, sauran ibadu, domin dukkan hukunce-hukuncen shari'a sun hau kanta.
Gaskiya ne. Sun hau kanta.
Da kika ce yarki shekaranta 15, ai dama Malamai sun ambata shekara 15 ga ya mace, cewa in ta kai shekara 15, in ma duk waɗannan alamun ba su bayyana mata ba, shikenan ta balaga, sai a kiyaye.
10. Allahu akbar.
Na'am.
Masha Masha Allah.
Wallahu ta'ala alam.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disin, liman masallacin Masjidin Rahama, ne Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.